Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda da sauri gani yake cikin razana ya kama hannunsa ya riƙe sosai. Da gaske kake? Ina ga zan duba Google akan yadda zan kula da cikin saboda kar a samu matsala. Ina son yarona ya fi ɗan kowa a duniya, kuma ba na son ya yi kama da waccan abar mai emotional face. Ya ce yana nuna ta da bakinsa tare da galla mata harara. Tura bakinta ta yi bata ce masa komai ba, don ita yanzu haushinsa take ji na rashin dalili. AM ya ƙara hasala don ya tsani raini. Kar fa don ta ga ta samu ciki ta ce za ta yi mishi rashin kunya. Da kuma ya tuna abin da AM ya gaya masa, sai ya duƙa kusa da ita. Kin san fa yanzu ba ke kaɗai ba ce, don haka duk kulawar da zan baki baby na nake ma. Ki kwantar da hankalinki, yarona ya sakata ya wala, ya yi ƙatoto. Ya ƙara sassauta muryar da bata taɓa sanin yana da shi ba. Baby, me kake son ci? Ka faɗi duk abin da kake so zan kawo maka shi. Ture hannunsa ta ganin ya ƙara kawowa. Don Allah ka ƙyale ni, ba na son cin komai. Ba ke na tambaya ba, baby na nake magana da shi. Don na san dole yana buƙatar abinci. Ya faɗa a kausashe don shi jin yake yi anya zai iya ɗaukar raini daga gare ta. Ka dai kula da abin da na ce maka. In ka dinga daka mata tsawa ta haifi yaron matsoraci, kai ka sani, ka san dai wannan shi kenan babu ƙari. AK ya ce da shi. Sosa kanshi ya yi, na ji kuma zan kiyaye insha Allah. Dole na samu babban likita wanda zai dinga ɗora ni akan yadda ake rainon ciki. Juwairiya ta miƙe tana wani yatsuna irin na masu ciki, gabaki ɗaya ta ji wani canji a jikinta. Dambu da kalallaɓa ta ji kawai tana son ta ci, amma ta san ko ta faɗa masa ƙila ba zai nemo mata ba. Amma kuma dai da ta ji son cin abincin zai saka mata amai, in dai bata ci ba, kallonsa tai ta ce, ni fa dambu zan ci da kalallaɓa kuma yanzu nake so. AM ya zare ido ya ce, to ‘'yar rainin wayo, gara dambu ma na san shi, matar AK tana yi, amma kuma menene wani kalallaɓa? Ni fa kar ki raina min wayo, ƙila ba baby ba ne zai ci. Ko ma waye zai ci dole ka nemo, ai wallahi. Ai wallahi tausayinka nake ji don yanzun ka shiga hannu. Dole ka zama ɗan siyayya. AK ya ce mishi yana kallon doctor da ya turo ƙofa ya shigo. Yauwa doctor, yaushe zan dawo ka bani shawarar yadda zan kula da baby na? Dariya suka tafa da AK, abinka da sabon shiga. A ranar AK ya yi jin abin da ya faɗa, wayarsa da take daga can gefen Juwairiya ta ɗauki ruri sosai. Gabansa ne ya faɗi don ya san kiran bai wuce daga gidansu ba ne. Please AK, ɗaga wayar, ba zan iya ba, na san bai wuce Daddy ba. Ya faɗa yayin da fara'ar shi ta kau. Shi kansa AM a tsorace yake, ya san a yau Allah kawai zai raba su da shi. Da ya ɗaga wayar sai ya saka ta a handsfree. Kaicona Abdulrahman, yau na yi da na sanin da na ɗora yaƙinina a kanka. Abin da ka aikata kenan? Ashe ba ka da hankali? Wallahi ban taɓa sanin mahaukaci ba ne kai sai yau. Maza ka taho gida, ina neman ka duk inda kake da kuma yarinyar da Zainab ta ce ka dake ta. Saboda ita. Dan ni ba zan ce matarka ba ce, sai dai kuma in ka canza iyaye bayan ni da Daddy ɗinka. Minti 5 na baka. Mahaifin AM ya faɗa yana huci, ya kashe wayar yana kallon Daddy da ya yi tsuru-tsuru. AM jikinsa ya yi sanyi ya kalle ta, duk tana jin abin da ke faruwa, amma bata nuna komai a ranta ba. Mahaifina yana son ganina doctor, ka sallame mu. Ya faɗa jikinsa a sanyaye saboda ya san a yau duk wanda yake da ƙima a idanunsu, ƙimar shi za ta zube. Ya san mahaifiyarsa ba ta da wasa, mace ce da ba ta ɗaukar raini. Hankalinsa ya ƙara tashi da ya tuna ƙannensa, ko ya za su kalle shi? Ka san Allah, babu inda za ni. Sai da na gargaɗe ka amma kai mini rashin mutunci. Yau sai ka ƙwaci kanka da Daddy. Amma babu inda za ni, na san Daddy ya yi fushi sosai. AK ya ce da ya ga yana kallon sa. Juwairiya, tashi mu tafi, sai ki jure duk abin da za ki gani. Sauƙinta ma siyan ki ne da kuɗina, balle ki ce na kai ki inda za a wulaƙanta ki. Hankalinta ya tashi gabaki ɗaya, ta fita hayyacinta, ji take kamar ta ɓace. Na shiga uku, yau zan ga ahalin AM. Wane irin tarba za su yi mani? Yau na san zan sha wulaƙanci, wataƙila dukana ma za su yi.
Ta faɗa cikin tashin hankali ganin yadda shi kanshi ya ruɗe, sai ta raya a ranta babu inda za ta don ba za ta je su kashe ta ba. Kamar ya san me ta raya a zuciyarta ya ja hannunta da ƙarfi ya nufi mota, yayin da gabansa yake dukan tara-tara. AK kuwa daga asibitin gida ya koma, ko aiki ya ƙi zuwa. Tunanin shi Daddy zai iya bin shi gurin aiki. Bayan ya shiga gida ya sanar da mai gadin gidansa duk wanda ya zo a ce baya nan. Ya rantse ba zai ƙara zuwa aiki ba sai ranar da aka gama wannan rikicin. A lokacin da ya gaya ma matarsa ta yi shiru, ta zuba mishi ido tana jin tatsuniyar da yake mata. Zuciyarta na matuƙar mamakinsa. Tsawon shekara 2 suka shirya hakan amma ko wanka mai kama da jirwaye bai taɓa yi mata ba. Sai abin ya ƙara ba ta matuƙar mamaki, ta dinga kallonsa tana son ta yi magana, amma ta kasa. Kofin gilas ɗin da ke hannunta ta saki tare da zare ido da ta ji ya ce, a yanzun Juwairiya na da ciki kuma Zainab ta gane. Daddy ya yi kiransa, tsoro ya sa ni na ƙi zuwa don babu irin abin da ban faɗa masa ba. Amma ya yi kunnen uwar shegu da ni. Sannan na shiga uku, wayyo Allah na. Oh Zainab, me ya kai ki aikata wannan kuskuren? Lallai kin yi sake. Ta ce da tsananin mamaki, sai abin ya bata tsoro. Hararar AK ta ta ƙara cewa, amma wallahi kun munafunce mu. Gaskiya ba ku yi mana adalci ba, haba baban Najuwa. Yanzu wata rana in za ka ƙara aure haka za ku munafunce ni? Dariya ya ganin ta birkice kishi ƙarara a fuskarta. Ba ki fahimce ni ba. AM ya kashe maƙudan kuɗi ya auri Juwairiya akan za ta ba shi baby in ta haihu su rabu ya ba wa Zainab. Wannan dalilin ya ije ta a gidansa don tana haihuwa za su rabu. Sakacin Zainab ya kusanta Juwairiya da shi. Dan tana da hankali ga kula da tsafta da iya girki, ni kaina in na ci abincinta ina yabawa. Ya numfasa sannan ya ɗaura da cewa, kuma kin san AM da son kula. Shi yasa nake kallon Zainab a matsayin wawuyar mace. Saboda mijinta irin mazan nan ne masu son mace ta mai da su yaro. A yanda na kula da AM zai iya barin mace ta yi masa komai na kulawa, wanda ita ta gaza hakan. Da haka Juwairiya ta samu ta saka shaƙuwa a tsakaninsu, duk da har yanzu yana kan bakan shi na rabuwa da ita. Ni dai lamarin yana ɗaure min kai sosai, ina tunanin yadda za ta haihu ta ba wa wata mace ɗanta. Sannan ba lallai ba ne Zainab ta riƙe. Wannan lamari akwai rikitarwa. Har yanzu zuciyata ta kasa yadda da kai. Don kun yi matuƙar bani mamaki, ashe duk kuskus ɗin da kuke yi maganar auren ne? In ne maka magana ka ce kuna maganar kamfani? Ai ga shi nan kun ɗibo ruwan dafa kanku, sannan baka kyauta ba da baka je ba. Wa ni? Wallahi babu inda za ni, tsuntsun da ya ja ruwa. Bugun ƙofa ya ji, da sauri ya shige cikin ɗaki bayan ya ce, don Allah ko wane ne ki ce ba na nan, kar na zo na fito Daddy ya zo. Dariya ta saki a ranta tana mamakin wannan girman lamarin da ya faru da ita. Ikon Allah, duk cika da isar Zainab, taƙama da kuɗi, yau ita ce da kishiya, kishiyar ma talaka da take wulaƙantawa. Sai kuma ta nisa ta kuma cewa, Allah sarki Juwairiya, kin yi wauta. Ina tausaya ma rayuwarki. Ko yaya iyayen AM za su karɓe ki? Waɗannan 'yan nuna isa da raina talakawa? Wayarta ta ɗauka ta shige ɗakinta. AM da yake jin bai taɓa jin matsananciyar kunya irin ta yau ba, da ya yi hon mai gadin gidansu ya buɗe masa gate. Sai ya ji kamar ya koma lokacin da ya yi fakin ya fito. Ki biyo ni. Kawai ya ce hankalinsa a tashe ya nufi cikin gidan. Yayin da take taku cikin tsoro, ganin irin daula da duniyar da ya kawo ta sai ta raina kanta. Juwairiya ta tsaya cikin tashin hankali tana kallon mahaifin AM da ko ba a gaya maka ba za ka nuna sa ka ce shi ne saboda sun yi matuƙar kama, kamar har ta ɓaci. Ta kuma kallon sauran mutanen da ke falon, sun taru da yawa sun zuba mata ido. Kyawawa da su masu zubin Larabawa kamar AM da su. Ta yi yawa, sai tsananin kunya ta kama ta, bata taɓa jin ta muzanta irin na yau ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe da gaske ne ba ƙarya ba? AM ya zama uban kansa ya yi aure? Ko kuma karuwa ce ya ije a gidansa? Mahaifin AM ya faɗa ganin Juwairiya ta ɓoye a bayansa. Sannan sam Zainab bata gaya musu ba, ba ta haihuwa ba da kuma maganar ciki ba. Gani suka yi Daddy ya yanki jiki ya faɗi sharaf, gabaki ɗaya suka saka kuka suka yi kanshi. Don Allah Abba ka tashi kar ka mutu. AM ya faɗa sannan ya yi kansa da sauri, take wani irin nadama ya shige shi.
Mahaifiyarsa Umma ta zabga mishi mari cikin ɓacin rai ta nuna masa hanyar waje. Idanunta suna zubar hawaye, "Fita daga gidan nan, ba na son ganin ka. Sannan ba na burin na ƙara tozali da kai Abdul, ka cuce mu, ka zubar da tarbiyyar da muka baka. Abdul, karuwa fa ka ije a gidanka." Kawai sai ta saki razanannen kuka ta kifa kanta jikin mahaifinsa tana wani irin kuka mai cin zuciya. AM da ya ji matsanancin tashin hankali ya kau da kansa ga barin kallon Juwairiya da ta rintse idanunta. Tana jin wani irin ƙuna mara misaltuwa a zuciyarta jin ana kiranta da sunan karuwa. AM ya buɗe bakinsa zai yi magana daidai lokacin da Daddy ya ɗibo ruwa ya yayyafa ma mahaifinsa a jiki. "Ba na son na ji muryarka, na tsane ka AM, ka fita na ce. Wane ido kake son mu kalli iyayen Zainab da ka tozarta mu a gurinsu bayan ka ije karuwa sannan ka yi ma 'yarsu duka? Tun da nake da kai ka taɓa ganin mahaifinka ya ɗauki ko da tsintsiya ya buge ni da shi?" Ta ce mishi cikin sigar tambaya. "Momi, na tuba, ki yafe min, amma kin san ba zan taɓa aikata zina ba. Momi, ba halina ba ne ko." "Ka tashi ka fita na ce, banza mara tunani. Haka kake son ƙannenka su yi?" Dukawa ya da nufin ya kama ƙafafunta amma sai ta janye. Da sauri ta nemi shi wani mugun kallo. "Maza ka fita da wannan abar mara hankali kawai. Ka rasa macen da za ka kula sai 'yar talaka, ƙazamiya tir, wallahi ka zub da ajinka." AM ya miƙe cikin da na sani ya kama hannun Juwairiya da ta ci yau ta tsani kanta fiye da kullum. Ta muzanta iya muzanta, tana jin kamar ta nutse a ƙasa. Ganin yadda mutanen gidan suke kallon ta tamkar sun ga kashi. Fara tafiya ya da ita yana jan hannunta, "Wayyo Allah, na shiga uku. Ya zan yi da raina? Wai yau ɗan da na ba ma tarbiyya ne yake riƙe da mace. Macen da ba muharramarsa ba." Sai ta fashe da kuka. Mahaifinsa kuwa tun da ya faɗi bai ƙara cewa komai ba sai kallon AM da yake yi tamkar bai san shi ba. "AM, dawo mu yi musu bayanin ita ɗin matarka ce ba yanda suke tunani ba. Mu daina ɓoye-ɓoye, mu gaya musu gaskiyar komai." Abba da ke kwance ya miƙe cikin mamaki ya ce, "Na lura ba ku da hankali dukanku. Ta yaya za a yi aure ba tare da sani na ba?" Ya tambaye shi cikin tsananin mamakinsa ya kuma kalli Daddy da ya yi fuska sosai ganin ana muzanta mishi shalilansa. "Me yasa za ka tambaye ni dalilin aurensa bayan ka mallaka min shi halak malak?" Abba ne ya harzuƙo, gani yake kamar Daddy ya raina mishi wayo, don haka cikin fusata ya cakume shi. "Ba ka da hankali ne? Kai da shi duk kun zare. Duk da na baka shi kyauta, ai kurmin ido ba haramun ba ne. In baka sanar da ni aurensa ba, ka gaya ma mahaifiyarsa mana da ta yi rainon cikinsa har na tsawon wata 9. Ta kuma yi ɗawainiyar shi." Sai Daddy ya dinga kallonsa cikin wani irin kallo yana matsawa, yayin da idanun shi suka fara zubar hawaye. Ya kalli AM da hankalin shi in ya yi dubu to ya tashi, ganin tunda yake bai taɓa ganin iyayen nasa sun yi ko da sa'insa ba. Allah, na gode maka da ka san da ni a duniya har ka jarabce ni da rashin haihuwa. Yau ga ɗan uwana wanda muka fito ciki ɗaya da shi ya yi mini gorin ɗa. Ya nuna ban isa da ɗan shi da ya haifa ba, wanda na yi tunanin yaransa duka mallakina ne. Da baya da baya yake tafiya yana zubar hawaye, duk da ya san abin da Abba ya ce gaskiya ne, bai kyauta ba da ya biye masa aka yi auren ba tare da saninsu ba. Amma ya ji zafin gorin da ya mishi sosai, ya ji ƙuna a zuciyarsa fiye da tunani. "Amma ka san ba ku kyauta mana ba, haba, ta yaya zai yi aure ba mu sani ba? Sannan ya ije matarsa a gidansa kuma ba tare da matarsa ta sani ba. Anya kana ganin kun yi mata adalci kuwa? Sannan ya rasa macen da zai so sai 'yar talaka, me zai yi da ita?" Ya numfasa ya ja numfashi yana kallonsa sannan ya ɗora da cewa, "Yarinyar nan 'yar amininka ne. Kana ganin bai tozarta ka ba? Ka duba irin tashin hankalin da mahaifinta ya yi maka." Ya ce yana kallonsa. "Tabbas 'yar aminina ne kuma na san hakan, amma ka sani duk abin da ya faru ita ta jawo kanta. Da fari da suka zo da maganar korarsu na yi, na ƙi yadda da maganarsu. Amma daga baya AM ya gaya mini ita Zainab ɗin ce ba ta haihuwa. Sannan kuma ta saka shi dole ya yi mata alƙawarin kar ya yi mata kishiya bayan duk abin da ya faru ita ta ja ma kanta saboda mugun son duniya. Saboda haka na amince bayan na duba irin ƙuncin da nake shiga sakamakon rashin haihuwa. Wanda yau ga shi kai ma da kake ɗan uwana ka goranta min." Ya tsaya da maganar domin ya huta kaɗan. Abba da sauran mutanen da ke tsaye cikin mamaki suke kallon Daddy suna al'ajabin wannan maganar da ya tayar da hankalinsu.
Ganin na ƙi yadda da maganar, amma sai AM ya nuna ya haƙura. Wanda ni na ƙi yadda, na ƙi yadda ne kan ya canza haukar maganar da ya yi mata na ba zai ƙara aure ba, amma sai ya nuna sam shi ba zai ƙara aure ba saboda haukar so da yake mata. Na amince AM ya aure ta ne saboda in har ba ta hakan ba, a yanda ya nuna ba zai taɓa ƙara aure ba, ni kuma ba na son ya rayu ba tare da ya ga ɗanshi a duniya ba. Sannan in na fito fili na nuna kan dole ya ƙara aure, ban san ya mahaifin Zainab da ita za su ɗauke ni ba. Ya ƙarashe maganar cikin mutuwar jiki yana ƙara goge sauran hawayen da yake maƙale a fuskarsa. Ya kama hannun Abba ya riƙe sosai tare da sakin kuka ya ci gaba da cewa, ka yafe mini, amma yau ka nuna min iyakata. Na san inda zan tsaya, na san inda zan tsaya a kan yaranka. Amma ka sani ba laifi na yi ma Allah ba da ya hana ni haihuwa. Kullum ina godiya ga Allah da ya yi mini tarin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.